Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Kai, ka shiga nan site ɗin ka duba duk wani bil'adama da yake cikin gurin nan, ka fito min da shi waje. Ka duba min nan site.
An gama mai gida.
Ka yi aiki da lissafi.
Je. Jama'a. Jama'a. Wala. Ya canza.
Hajiya, ina ɗanki? Ina ɗanki?
Yana ɗaki.
Idan baki gaya min gaskiya ba sai na tarwatsa miki kanki. Ai, Ka duba ka ɗauko min shi.
Mai gida. An gama mai gida.
Hajiya, idan ki bai yi kama da wanda za su faɗi ba daidai ba. Muddin kika gaya min abin da yake ba daidai ba, sai na tarwatsa ƙwaƙwalwarki. Abin da ma baki sani ba shine ɗanki yana fitowa a gaban idanki. Zan tarwatsa ƙwaƙwalwarsa a nan gurin.
Gida gaba ɗaya na duba lungu-lungu, sako-sako, na duba ban ga kowa cikin gidan nan.
La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Hajiya, ya aka yi haka?
Wallahi yana nan.
Ko kin ɗauka ba zan iya ba ne?
Barka dai, muna lafiya.
Lafiya lau, ya gida, ya aiki?
Masha Allah, lafiya li, ya kasuwa?
Lafiya kalau, ya aiki?
Lafiya li, kwana biyu.
Wallahi oga.
A ni ce da Allah waya nika son yi bakani MTN na jaka guda. Kaga in haɗe da wancan, Allah ya so nan da gobe dai ko jibi dai, wadda Allah dai shi so sai a haɗe su gaba ɗaya sai ni yi da baka kuɗi.
Gaskiya oga akwai matsala. Kaga akwai wancan lissafin. Duka dai baka bada ba kuma za a ƙara. Oga, rayuwar nan sai an yi a hankali. Kaga dai a ƙasan ka nake. Amma gashi saboda haƙuri da
Dakata, dakata wanga. Shin wa'azi za ka min dan na tobe ɗan kati gare ka? Dan na ce ka baka na kati na jaka guda shi na za ka min wa'azi?
Haka ne oga.
To kana baka na kati ko baka baka ne?
Gaskiya oga, ka yi haƙuri. Gaskiya ba zan iya bada katin nan ba tunda akwai sauran wancan, akwai tsohon lissafi kuma za a zo a ƙara akan wani oga.
Ka ga wanga, dakata don Allah, ba komi na zan yi da shi ba. Aiki na ni samu ga wani kamfani. Shi na nika san in kire manajan ma in Allah ya so wanga wuri duka dududu wanga wuri nawa shike. Ni na wani buɗa ma ka mai. Ko ba ni na buɗa ma ka mai ba? Nawa shike? To kan wani gada za su ɗauka yanzu aikin gada zan tai in ni tai wurin da zan kai ka kai kanka sai ka ba wanga wuri.
Haka ne oga, amma dai ka yi haƙuri, gaskiya ba za ka samu katin nan ba yanzu. Ka yi haƙuri oga.
Ka saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum.
Kana da matsala.
Irin wannan ka fuske.
Ba komi. Rayuwata komi an kai nina ne sai maka yana da kaina. Amma ka sani kan wani ne ko da ban samu wanga aiki da nika ni ba, kan wani ina dawowa gare shi. Kuma da inda na tsaya da nan zan dora, za mu gano da kai.
Hajiya, ni dai na ji an kwankwasa ƙofa, kuma na tabbata kowa yan cikin gidan nan na cikin gida. Buɗe ƙofar kenan sai na ji an buga min abu. Ban san halin da nake ciki ba.
Jiya fa kafin ya kwanta na kai mai shayi har ɗaki.
Tabbas ni dai na san na buɗe mai ƙofa ya fita.
To kuma ina ya je? Bayan ya fita kuma baka ga dawowarsa ba?
Ban ga dawowarsa ba Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ya je? Allah ya sa ba sun gamu da shi sun kashe shi ba.
Hajiya, ki yi haƙuri. Akwai tashin hankali amma ba kuka ba ne a gabanmu. Addu'a za mu dinga yi. Allah ya bayyana mana shi in ma yana raye.
To Alhassan, in ban yi kuka ba me zan yi?
Kar ka ƙara dangana shi da mutuwa, in Allah yadda yana raye ba abin da ya same shi, zai dawo nan ba da jimawa ba.
Allah ya sa, Allah ya sa yana raye. To wai me Habibu ya yi musu? Me ya musu suke farautar rayuwarsa haka? Kuma bayan haka su ɗin su waye ne?
Hajiya, Allahu ya alam. Amma Hajiya, ga wata shawara. A kira shi a waya mana.
Eh, Alhassan, wannan shawarar taka ai tsohuwar shawara ce, don tun jiya muke ta gwada layin nasa baya shiga. Tun jiya muke ta fama wayar ba ta tafiya.
Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah.
Hello, hello? Ki gaya mini me yake faruwa? Me ya faru?
Ta ce ta rasu, kuma jiya muna tare da ita a gurin biki.
Ta. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Kuma ai dukkan mai rai mamaci ne. Wani abu ne ya faru da ke?
A'a Abba.
A to Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah Abba.
To ina ɗan nawa yake?
Wawai Ibrahim? Ya shiga ɗaki, ni kuma ina falo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Habib.
Ya ba a cikin wani yanayi haka. Lafiya?
Kai baka ma san abin da ya faru ba kenan.
Me ya faru?
Jiya barayi sun zo gidan nan.
Barayi a gidan nan?
Kwarai kuwa.
Kuma kai suka zo nema.
Ni suka zo nema?
Hai, alhamdulillahi. Allah na gode maka da ka dawo da shi cikin ƙoshin lafiya.
Shi ne abin godiya.
Kama Allah za ka cimma iyaka.
Cewa suka yi mu nuna ɗakin ka, suka je suka dudduba ba su ganka ba.
Inna lillahi. Shi yasa nake cewa a rinƙa rufe ƙofofin gidan nan da kuma ƙofofin ɗakuna saboda faruwar irin wannan abu.
Gaskiya ne, Habibu, mun shiga tashin hankali fiye da yadda kake tunani. A nan fa suka gurfanar da mu, suka ce za su bar maka saƙo, za su karkashe mu, in ya so in ka dawo ka zo ka ci karo da saƙonsu. Habibu, wai su ɗin wa'annan mutane daga ina suke, kuma su ɗin su waye ne?
Wallahi Umma, ban san ko su waye ba ne mutanen nan.
A'a. To ko ma su waye ne, Ubangiji Allah ya mana tsari da su. Kuma ma bayan haka ma, wai da ka fita ɗin cikin daren nan ina ka je?
Umma, wani kayanmu ne suka zo da daddaren nan, to kuma sai aka tare su a hanya. Shi yasa na fita in je a sake su, in ba haka ba mutanen nan sai su riƙe mana kaya.
Sai ka ce gari ba zai waye ba? Amma dai hakan ma wani ikon Allah ne, Allah ne ya ginda ya saɓani a tsakaninku. Yadda ko sun zo ma ba za su gamu da kai ba.
To amma ba su dai jiya kowa ciwo ba ko?
Mu dai a nan ba abin da suka yi mana, sai dukan da suka yi ma Alasan suka somar da shi, kuma ba abin da suka nema.
To mu je asibiti mana.
A'a, ranka ya daɗe. Ba ma sai an je ba, ni kan na riga na warke.
To Allah ya kyauta. Insha Allah za a ɗauki mataki.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Yallaɓai, ka ji abin da ya faru. Shi yasa na ce bari yanzu in kawo maka report da kaina. Domin gaskiya mutanen nan sun razana mahaifiyata da ƙanwata.
Haka ne, ai dole. Amma ba su yi musu komai ba?
Eh, ba su musu komai ba gaskiya.
Kuma ba su ɗau komai ba?
Ba su ɗauka ba.
So dukansu babu target a ciki, kai ne target, kuma ba su same ka ba. So kai ne za ka ƙara zama extra careful akan abubuwan da kake da inda kake zuwa.
Gaskiya ne yallaɓai, amma ina ga su ma suna buƙatar kariya saboda mutanen za su iya canza shawara a koda yaushe.
Gaskiya bana ji, bana tunanin haka. Amma dai za a iya bakin ƙoƙari wajen an ga an yi abin da ya kamata. To amma kai ba wani wanda kake zargi ko abokan kasuwancinka ko dai wani a gari haka?
Gaskiya babu wanda nake zargi.
Ka yi tunani ko wani wanda kuka taɓa samun saɓani?
Ba mu da saɓani da kowa, gaskiya babu wanda nake tunani.
Shikenan. Yanzu za ka je ka ba su statement. Yawwa. In suka ɗauka duk sauran abin da yake akwai sai mu dinga yin waya ko?
Shikenan, ba matsala ne.
Yawwa. To Allah ya kiyaye. Na gode ƙwarai. Yawwa. Hello? Yanzu abokinku Alhaji Habibu ya zo wajena da wani ƙorafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Dadi, na kwana.
Lafiya lau 'yata. Akwai matsala ne?
Eh, Dadi, dama so nake na tambaye ka an jima kaɗan. Ina so in je gidan su Umma, zan yi kwana 3.
To za ki je, amma kwana 2 za ki kawai.
Dadi, kwana 2 kuma. Don Allah ka bar ni kwana 3.
To shikenan.
Na gode, Dadi. Ga breakfast ɗin mutum a dining.
To shikenan.
Thank you.
Ya na ganka zaune baka shirin tafiya ofis ba?
Lafiya lau wallahi, ina kallon bal ne, amma yanzu zan tashi in tafi insha Allah.
Yau dan Allah ka yi wa abokinka magana. Fati ta ce min yau kwana 5 bai zo gidan nan ba kuma bai kira ta a waya ba.
Habib ɗin? Yau kwana 5 bai kira ta ba kuma bai shigo gidan nan ba. Gaskiya abin mamaki ne. Amma ba matsala insha Allah. Yanzu nake son tashi in je ofis, zan same shi. Zan mashi magana insha Allah. Amma ki gaya mata kwantar da hankalinta, ba matsala.
Ok, to shikenan.
Ka saki kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abun ya faru?
Wallahi abin da ya faru kenan daren jiya.
To me yasa ba kira ni batun jiya din?
Ba na so ka tashi hankalinka ne. Shi yasa kawai ina jin labari sai na tafi hotel na kwana. Kai ko a gida ma ban gaya musu ba.
Haba, wani tashin hankali. Ai da ka kira ni, da ka zo gidana ka kwanta ai. Wai tsaya ma, ya aka ka ji labarin za su shigo gidanka?
Falmata.
Falmata.
Ku biyu za ku je. Ka nemi wani wanda ka yarda da shi ku yi wannan aikin. Ku tabbata ya yi dogon bacci. Kada da safe a ce da ni ya farka.
Bayan da ta ji wayar da suke yi, sai ta yi zargin wani abu. Shine ta kira ni ta gaya min, ni ma zuciyata ta gaya min tabbas akwai wani abu. Shine na fasa kwana a gida kwata-kwata. Sai bayan na dawo da safe nake jin wannan labarin ne.
Ko ni da ka fara faɗa man, su Alhaji Tanko su ne farkon zangi a rayuwata. Lallai ya kamata mu ɗauki babban mataki saboda irin gabar da tsakanin mu da su.
To da wace hujja? Ai ba mu da wata hujja da za mu tuhume su da ita. Ka gane, kawai abin da ya zo da daidai da wayar da ta yi da kuma ni ma fassarar da na yi. Sannan idan muka kai su ma, ai za a fassara abin ina ga ta hanyoyi da dama, a ɗauka kamar wata adawa muke yi da su.
Kenan wai yanzu ba wani mataki da za mu ɗauka? Ka san mutanen nan ba cikakken imani da su ba, suna iya dawo maka ko kuma su ringa farautar ka duk inda kake.
Rayuwa ai ba a hannunsu take ba. Shi yasa ko gurin DCO da na je ban kira sunan kowa ba, saboda ba ni da yaƙini cewa su ne suka sa.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya kiyaye.
Babu wanda zai nemi rayuwar yaron nan in ba mu ba. Waye yunkurin kashe shi jiya da daddare? Ni na san ba hannuna a ciki.
Gaskiya ni dai ba ni a ciki, kuma ban ma san da wannan magana ba in ba yanzu da kake yin ta ba, ban ma sani ba.
A gaskiya ni na tura a kashe shi.
Wato duk maganar da nake yi ba ka ji kenan. Wannan abin da aka yi alamun nasara ne ko me kuke nufi?
Faɗuwa muka yi.
Yanzu shirin suwaye ya koma baya kenan?
Shirinmu ne.
Ka yi haƙuri ranka daɗe. Zuciya ce ta sa na tsallake abin da ka faɗa. Amma in Allah da ka yanzu ba za a sake ba.
Shikenan, ya ankare. Tunda so muke shagalta, sannan sai mu shigo mishi ta inda bai zata ba. Duk abin da muka tanada, rashin haƙurinka ya wargaza shi gaba ɗaya.
Ciwa zai zarga shi da mutanensa.
Mu ne, ba wanda zai zarga in ba mu ba.
Akwai inda sirrinka yake bayyana, saboda akwai inda ruwa yake kwarara ta rariyarka wadda baka sani ba. Shi sa ma yaron bai kwana a gida jiya. Dole mu nemi inda za mu yi mu toshe wannan rariyar da take yoyo a gidanka, saboda in ba haka muka yi ba, duk abin da muka kitsa ba zai yi tasiri ba.
Kana nufin ya samu labarin shiri na isa ya tsallake kenan?
Wani ne ya samu sirrinka ya je an karar da shi. In ba haka ba, ya za a yi san sirrin da ka shirya?
Ai ko da zan samu labarin wanda yake mun kutse a cikin lamurana har ya fitar da su, to ni ma kuwa da sai na kutsa cikin rayuwarsa na lalata shi.
Kar ka yi nesa da nema. Duk wanda ya san wannan sirrin yana tsakaninka. To yanzu kana ganin ta yaya za a yi mu samo sirrinsa? Dole fa sai mun samu wanda yake jikinsa, sannan za mu gane wannan abu.
To in dai haka ne, ranka ya daɗe, ina da shawara.
Me shawarar ka, Alai Sunusi?
Shawara ta anan shine, akwai wani yaronsa Musa, ya kore shi daga aiki sakamakon ƙara wa kaya farashi. Ya daɗe yana aiki a ƙarƙashinsa. Kamata ya yi mu neme shi, don gaskiya ina sa ran zai mana matuƙar amfani.
Shikenan, ka san yadda za a yi mu nemo shi.
Assalamu alaikum al'umma, musamman makallata wannan shiri namu mai Farin jini wato iyaka. Muna masu farin cikin sanar da ku cewar ƙofa a buɗe take, musamman gare ku masu kamfanoni da 'yan kasuwa. Ga dukkanin masu buƙatar mu tallata musu hajar su, za su iya tuntuɓar mu ga waɗanga lambobi kamar haka. Kada ku mance, ku danna muna ƙararrawa, kana ku latsa subscribe a wannan tasha tamu mai suna Hassan M Yusuf TV. Daga naku ɗan Sokoto, godiya na kai.
Idan ana dara fitowa ake a batun ɗakin taro ko kuma walima, suna, bukukuwa iri daban-daban, tarika na gwamnati da makamantansu. Kakarmu ta yanke saƙa, domin ko a yau Yaya Multipurpose Event Hall sun huce mana haushi.
Ka ce mai gida, bikin su an baby da su Highlight da Sumayya a can za a raƙa shi.
Ko shaka babu uwar gida, domin kuwa sun tanadar da hamshakan gurin zama da kuma tsari kamar a Turai. Kazalika sun ƙawata gurin da kayan ƙawa ƙamshi. Sai a Yaya Multipurpose Event Hall, aljannar duniya, gurin rakashewa da kuma aiwatar da tarika don biyan buƙata a koda yaushe. Muna aiki awa 24, ga kuma katafaren inji, babu matsalar wutar lantarki. Bugu da ƙari, a Yaya za a karɓe ka a kuma tararrage ka.
Mai gida, idan za mu nemi Yaya Multipurpose Event Hall, ina za mu same su?
Yaya Multipurpose Event Hall suna nan a lamba 10 kan titin Daura zuwa Kanon Dabo a Kazauren jihar Jigawa. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 08065499141 da 08039221511, sai 08130729403 da kuma 08140175627. Yaya Multipurpose Event Hall shine fatanmu, biyan buƙata a koda yaushe da kuma fita kunya.
Ki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.